Lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya kawo mu shine yin ta'aziyya da jaje ga 'yan uwa da iyalai na Alhaji Sule Musa Bacirawa, wanda Allah Ta'ala ya karɓi numfashinsa ɗan tsakanin nan. To wannan wani abu ne dama sananne. Allah Ta'ala yana cewa kullu nafsin dha'iqatul maut, dukkan rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Kuma babu shakka ba dan da Allah Ta'ala ya zama la yus'alu amma yaf'alu ba, ba a tambayan Allah. Da sai a ce radda mutum ya zo aka tarbe shi sai a ce to yaushe zai koma, domin ranar nana ya zo rana kaza zai koma rana kaza, ya zo rana kaza dalili kaza kuma shine sanadiyansa ko dalilinsa. To ba a tambayan Allah Ta'ala, amma wani abu ne sananne, kuma wata 'yan mudda ce 'yar gajeruwa, wata 'yan mudda ce 'yar gajeruwa, ko da ma an ga an daɗe to ba daɗewa aka yi ba, domin abin da aka yi baya ya fi yawa, shekarun da aka wuto baya sun fi yawa. Saboda haka ko da an ga an daɗe to ba daɗewa aka yi, ko da an shekara 100 ne to an wo miliyoyin shekaru, kuma na Allah kaɗai san gaba kuma saura shekaru nawa. Saka kan ce ya kamata a ce mutum ya ɗauki wannan dama ɗin, duk abin da zai samu cikin wannan 'yan muddar da aka bashi ya ƙoƙari ya same shi. Saboda ko da ma muƙaddara kamar za mutum zai shekara 70 misali, shekara 70 kwana 25,000 kenan da 550 ke tsammani, kwana 25,550 kamar haka nan ne, da 74 ko yawwa. To ka gani, to kwana fa ake magana. In kama canza zuwa awoyi zaka iya ƙirga awoyin. So kaga ashe mutum wata mudda ce gajeruwa yake rayuwa, kawai wata dama ce aka ba mutum ya zo ya rayu ta ɗan gajeren lokaci. Wannan shekara muƙaddara 70 mutum zai, tunda au 60 ne au 70, in ma 60 ne kaga bata kai haka nan ba, kwanukan ba su kai haka nan ba. To wannan mudda ɗin ita aka ba mutum dama, duk abin da zai samu nan zai samu, duk abin da zai rasa cikin wannan mudda zai rasa. So ya kamata mutum ya san me yake, ya kamata mutum ya san cewa ya zo ne kuma zai koma, kuma lalle akwai takaitaccen lokaci. Wannan ga wanda Allah ya ma dacen ya zama ya shekara 70 ɗin, 60 ko 70 ɗin. Amma in banda haka nan a cikin hadisi Imam Ali alayhi salam yana cewa abna'ul arba'ina zar'un hana hasadu. Duk ɗan shekara 40 hatsi ne ya isa girbi, wato ko da yaushe ana iya rasa shi, ko da lokaci za a iya rasa mutum. To sai aka ƙara mutum ya kai 60 ko ya kai 70, to duk abin da mutum zai samu. To kuma za ka ga cewa cikin shekarun nan mafi yawa kusan shekara 40 ba komai cikinsu, kusan shekara 40 empty ne. Shekara 20 ta farko za ka iske mutum sai ya shekara 15, 17 sannan ya zama baligi. Bayan ya zama baligi, kamun hankali ya game jikinsa ya san wajibi da haram, shi kuma sai ya shekara 4 ko 5. To mu ce 20 nan ta tafi, 20 ta tafi shi kenan. 20 kuma duk cikin kwana uku in kai abin nan, mafi matsakaicin barcin da mutum zai yi shine awa 8, ya samu lafiyar jiki awa 8. Wannan muttafaqun alaihi tsakanin likitocin musulunci da musulunci likitoci na zamani, duk abin haka ne. Jiki yana buƙatar awa 8. In kai awa 8 8 8 sau uku, 24. So duk cikin kwana uku awa 24 barci kake. Saboda in shekara 60 za ka yi, to yanzu wannan takwas takwas in ka lissafa za ka ga shekara 20 kenan ka rasa. Shekara 20 ta tafi kana barci, ba a rubuta lada, ba a rubuta zunubi. Shekara 20 kamun ka balaga da bayan ka balaga kamun ka yi hankali, 40 ta tafi, saura 20 ta rage. To wannan 20 ɗin cikinta ne mutum zai ɗan san abin da ya yi, nan ne zai samu abin da ya samu da mai kyau da maras kyau. Shi kuma an je sai a tantance a cire maras kyau, kamar yadda ake jefa ƙuri'a. In an jefa ƙuri'a ana kama a ƙirga ana ciccire maras kyau, to sai a cire maras kyau, to sai ɗan wanda ya rage ɗin, to shine fa man thaqula mawazinu fa amma man thaqula mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya. To nan ne wannan ɗan abin da ya saura ɗin daga cikin shekara 20 ɗin nan. Tunda wanda aka cire maras kyau ɗin kuma cikin mai kyau kuma sai a biya basussukan mutane. Shi wannan kai ga naka, kai ga naka, kai ga naka, sannan sai a ga me ya ragu. To shi ya sanya muke da fata mu mai yawan gaske ta namu janibi.
Aikin mu bai tseratar da mu. Uhibbu salihina walastu minhum. Na san mutanen kirki ko da bani cikin su. Kamar da Imam Shafi yake faɗa a wace wani waƙa nasa. Son Ahlul Baiti alaihi salam da wilaya gare su, wannan ganima ce babba. Ganima ce babba. Akwai wani bawan Allah daga cikin Ahlus sunna. To shikenan sai yayi mafarkin ana tsunami. An san tsunami ko? Wannan irin abin nan da aka yi ambaliyar ruwa a Japan, wadda tun daga Asiya har kusan Afirka ta shafa. Kamar girgiza ƙasa ce daga ƙarƙashin ƙasa ta hargitsa komai. To ya ce sai gashi ya samu kansa a wannan hali ana tsunami. To shi sai Allah ya bashi sa'a sai ya hau wani tsororon dutse sai ya tsaya a kai. To tsunamin da ta yunƙuro sai ta banko shi sai ya faɗo tare da mutane. Ana tafiya da mutane a ruwa, ana ta tafiya a mutane. To da ya faɗo cikin ruwa ɗin sai yake cewa ya Ali, ya Abul Hasan anqidhni, ya Ali, ya Abul Hasan anqidhni. Yace sai ya ga mutum akan wani farin doki da wani mutum a kan doki ɗin fuskan suna haske. Sai ya zuro masa igiya sai ya kama sai ya hawa ɗora shi akan wannan dutse.
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yace sai ya farka. Sai ya farka yace matarsa lalle muna cikin bata. Yace Ali shine hablullahi almatin. Shine wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Shine binnan igiyar da Allah ya ce a kama a riƙe. Yace shi yanzu ya riga ya ga wa'azi, kuma shi yanzu ya riga ya gamsu, ya ma yanke shawara, yana kiran saura su zo su bi sawu. To kaga in ba wannan ba, wani fata kake da shi na wani aiki kake sa ran ka yi in ana irin wannan tsunami din a ce ka tsira? Sai ta goma shi irin wannan da kuma baiwa ta Allah ta'ala. Wannan haka yake da kake nan. Saboda haka su jirgin tsira ne yadda manzo Allah ya faɗa cewa safinatu nuhin. Saboda haka wanda muka rasa cikin mu muna masa kukan rashi na sabo, ba rashi na hasara ba. Ba hasara muke ba, sabo muke makuka. Sabo muke makuka. Muna kukan sabo ne, mun saba da shi tsawon lokaci. Farkon harkar nan ma mu gani muke kaman ba kaman ma ba mu mutuwa mu ya mu ya mu. Kullum muna nan to. Galibi matasa ne. Matasa ne wanda su koda an ma yi aure za ka ga ba abun iyali ba su taru ba. Ana ta kai da kawo, ana zirga-zirga, an ba yanzu da jiki ya fara amsawa ana ɗan jin alamun ta kusa-kusa ba. To amma dai lalle wancan lokacin ba mu maganin kamar kawai muna ganin duk muna nan. To yanzu kuma mun zama al'umma. Mun riga mun zama al'umma. Kuma kamar yadda nakan faɗa wurare da yawa cewa ita mutuwa, na'am ana tsoron mutuwa bisa ɗabi'a. Naturally Allah ya halicci mutum ya ji tsoro, musamman mutuwa. Musamman mutuwa, ana jin tsoron mutuwa. Amma dai masu hankali to sukan shirya mata ne. Masu hankali sukan shirya mata ne. Ya ake shirya ma mutuwa? Lalle ana shirya mata. Ana shirya. Ana shirya mata. Ka yi ƙoƙari duk wani aikin alkhairi a samu hannunka a ciki. Ko da magana, ko da hannu, ko da dukiya, ko da goyon baya, duk dai wani abu wanda na aikin alkhairi a same ka a ciki. Kar ka sa hannunka a cikin kowane irin sharri wanda za a yi ma mutane ko al'umma ko wani ko wasu. Kar ka sa hannunka a ciki, ko mun ƙanƙantansa, ko da baki ko da goyon baya. Kar ka yi, saboda yin ɗaya daga cikinsu yana, yin wannan yana da matsala. Inna rabbaka labil mirsad. Bayan an shiga aljanna an ba mutane dama, mutum Allah ya taimake shi ya wuce, to akwai inda zai je daidai wani wuri inda za a tare shi, nan wurin za a tsaya kamar wani checking point ne, amma shine na ƙarshe. Daga shi ko a yi gaba ko a dawo baya. Shine ma'ana inna rabbaka labil mirsad. Shine Imam Sadiq alayhi salam ya ce to mirsad din shine wannan wajen tun da yake lokacin da kake zuwa nan, to nan wurin kai da Allah ta'ala ne kai tsaye. Abubuwan da bai bar mala'iku suka sani ba, to shi ya sani, nan zai tambaye su. Shine ma'ana inna rabbaka bil mirsad. Gashi an baka da hannun dama ka wuce, amma kuma an tsaida ka ana maka tambayoyi. Me ka kudurce a zuciyarka, me ka aikata?
Tunaninka da yanayinka da yadda mu'amalanka da Allah, mu'amalanka da bayin Allah, da yadda kake kyakkyawan zato da mummunan zato da sauran da sauransu, to a nan ne bil mirsad. Ana iya cajin mutum a nan, ana iya kuma barin shi ya wuce. Amma dai wannan bil mirsad Allah ta'ala yana nan. Inna rabbaka labil mirsad. Shine checking point na ƙarshe, daga shi sai ƙofa aljanna ta buɗe. An lura ai. To kaga shi muke cewa kada mutum ya aikata sharri kuma kai taimaka a aikata. Kuma yayi ƙoƙari in zai saɓi Allah yayi ɗan kaɗan, kada yayi da yawa. Mutumin da ba ma'asumi ba za ka ce mai kada ya saɓi Allah ba. Tunda mutum ba ma'asumi ba ne. Ka ce kar ya sabo? Yawwa. To amma a yi ƙoƙari a yi kaɗan. In za a yi, a yi kaɗan. Kuma in aka yi, a yi istighfari, a tuba, kuma a yi wani aikin da zai maye gurbin wannan nan take. Ana yin mummuna to a yi mai kyau, kamar yadda ya inganta cewa in ka ji waƙa to kuma ka ji karatun Ƙur'ani. Amma ba yana nufin waƙa halal ne kai ta jin waƙa ba. Ko da bisa kuskure sai kai gangancin sauraron waƙa, to ka saurari Alƙur'ani kuma. Ko? Yawwa, saboda a cikin ƙwaƙwalwar mutum akwai abin da ake ce ma sharit, wanda in an buɗa shi kamar yadda kamar cassette. Yayi kama da cassette, zaren cassette. Yana da tsawon gaske. Shi ke naɗan duk abin da mutum ke yi. Shi yasa in aka ambaci inda ka sani yanzu sai ya zo maka cikin, sai ya rewinding ya zo maka da shi yanzu nan take. Yanzu da an ce maka ɗakin Ka'aba sai ka gashi kana ganin shi saboda ka je ka gani. Ko ba lura ko kuma in daga wani gari mutum ya zo an ce gari ka, unguwa kaza, gari kaza, sai ka unguwan ta zo maka da mutanen unguwar ta komai saboda wannan sharit ɗin. To ya kamata in kai abin da ba daidai ba to sai kai ƙoƙari kai mai kyau kuma. Sai ya zama wannan shari'in ya shafe wancan. An lura? Yawwa. To wayannan su ne maganin mutuwa. Su ne maganin mutuwa. Sai ka duk inda ta same ka, akan hanya, a cikin shago ne, a kasuwa ne, a ofis ne, a gida ne, a gona ne, kayanta ne ta ɗauka kawai. To shi ne shirin mutuwa wannan. Shi ake shirya mata. Amma ba inda za a gudu a ɓoye mata. To alhamdulillahi, wannan bawan Allah da muka rasa, Alhaji Sule Bacirawa, muna da kyakkyawan zato a kansa. Muna da kyakkyawan fata a kansa. Musamman ma yadda shi bayanin ya ruske mu na cewa yana cewa shi cikawa zai yi kuma shi wurin Malam Turi za ya tafi. Haka wani ke gaya mani ya ce ana so ƙoƙarin a canza masa gado, ya ce ni da zan mutu, ai ni wurin Malam Turi za ni. Gani mutuwa za ni wurin Malam Turi za ni. Sai ce to yanzu muka gano ciwon Alhaji Sule. Duk likitoci sai ya ce bai ce min ulcer ce, an ce masa ulcer. Kuma daga baya aka ce ciwon zuciya ne, aka ce kaza, aka ce kaza. Sai yanzu da aka ban wannan labarin sai na ce to ciwon sa kenan. Shauƙi ne. Shauƙi da bege tun da muka rasa Malam Turi a cikin mu, sai ya zama shi wannan abun ya yi masa tasiri kuma ya riƙe, sai kuma abun yana ta developing, yana ginuwa, yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa. Saboda haka kowane magani za a sha ba zai yi tasiri. Saboda wannan abun ya riga ya ginu a cikin zuciyarsa. Wannan kuma shine soyayya ta haƙiƙa. Muna fata Allah ta'ala ya haɗa mu baki ɗaya a Haziratul Quds na Allah Madaukakin Sarki. Muna fata Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa. Kwana 3 kamin ya rasu mun yi magana da shi. Ni ma lokacin kwance nake, na bar abin nan wajen ku nan, na abin nan inda na tsaya gano. Na tafi Azare na koma, to sai na koma da lalura. Sadda aka kira waya ko na ga posting ɗin sai na ga cewa ba zai iya zuwa ba. Ba zai yiwu ba. To na yi ta neman shi ma mai magana abin ya gagara. Saboda ni yadda muka rabu da shi shine na ce mishi akwai asusun nan yana nan wanda kakan ɗan turo, ya ce to ka turo mini shi. Wannan karan dai zan yi saving ɗin shi. Wancan karo dai bai duk lokacin da ka turo sai in bar shi ya tafi. To amma yanzu wannan ka turo. To sai ya turo kuma sai ya manta sai ya turo, sai na ce mashi na gani. To bayan duk komai abin nan kaga kana buƙatar ka samu tabbacin ya yauwa, yauwa ka samu confirming an gani ko ba a gani ba. Na kira waya shiru. Washe gari na kira waya shiru. Na yi text ba amsa. Kawai sai na ji kwatsam kuma shi kenan, sai rasuwan kuma na ji. Shikenan yanzu ba bayani ya shiga bai shiga ba, Allahu a'lam. To wannan shine maganar mu ta ƙarshe da shi. Ya ce mana ai ya so ya zo Katsina, ya zo wurin zaman juyayi. Na ce haba Alhaji, Allah dai baka ladan niyya. Allah baka ladan niyya. Ya ce da ya tafiya kaɗan sai tari haka, sai kuma ƙafafun su kumbura.
Eh, insha Allah za a samu. Yanzu an gano, ya ce eh an gano, likita ya ce mashi ga kamar ciwon zuciya ne. Saboda haka ya zauna gida kuma ya riƙa shan magani. Ce to ana samun cigaba? Ya ce illa ana samun cigaba kamar da ba. To ka ji yanda ya ce mai. Wannan shine ƙarshen maganar mu kai ban kwana. Allah shi masa rahama. Allah ya ji kansa. Allah ya jibanci bayansa. Allah ta'ala ya masa rahama.
An bata kisan wancan ya Imam kasa ne. Yake tuna wata gobara da aka yi nan layin Azara.
Na'am. Na'am.
Wani gida haka da jarkokin fetur ya kama da wuta.
Subhanallah.
Kuma yaran gida a zahiri haka sun isa da sa hannu ce. Amma dai yara ne masu yawan shaye-shaye.
Ya salam.
To duk wanda ya fito daga gidan da wuta yake fitowa. Wannan ni na gani ne.
Ya salam. Inna lillahi.
Ko a ɗebi kwata ita watsa masa. Amma ɗaya cikin su da ya rasa yadda zai yi.
Subhanallah.
Da ya kabbara sai ce ya kazi.
Allahu akbar.
Da ƙarfi kawai sai ya danno cikin wutan. Wala aka fito ko garwashi.
Allahu akbar.
Har ɗaya wani yake tambayar sai ya ce kai ya ka fito, sai ya ce wanda ba ku so na kira suka fito da ni.
Allahu akbar. Allahu akbar.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Mu mun yi nasara. Allah ya saka malam da alkhairi, ya inganta lafiyar malam, kuma ya bashi nasara da galaba, kuma ya daɗe da shi a cikin mu. Amma lalle malam ya haskaka mana kuma mun yi nasara. Alhamdulillah. Jiya muna magana da 'yan uwa nake ce musu duk wani mizani na samun taimakon Allah to mun rasa shi. A addinance mun rasa mizani da ma'aunin da Allah zai taimake mu. Kowace matsala muka shiga to mu mun rasa wannan ma'auni din na wanda Allah zai taimake mu a al'ummance. Me ya sanya? Allah ta'ala mulkin sarki ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. To ita al'umma ita ke samar da ɗagutun da kanta. Ita ce ɗagutun, daga cikinta ake fidda ɗagutun. Ita ke goyon bayan ɗagutu, ita ke tabbatar da ɗagutun. Kuma har a masallatai da makarantun addini. Kaga wannan matsala ce. Ta ina Allah zai hana ku abu ku yi sai kuma ya taimake ku? Manzansa sallallahu alaihi wa alihi as-sadiqul masduq ya ce taraktu lakum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitaballahi wa itrati ahli baiti. Mutane kuma ba su son ahli baiti. In kai magana ahli baiti sai sunanka dan shi'a, sunanka halakakke, sunanka jininka ya halasta. Abin da ke faruwa kenan. Allah ya ce ayi an ki, annabi ya ce, Allah ya ce kar ayi an yi, annabi ya ce ga yadda za a yi a samu mafita, an ce ba shi ake so ba. Ka gaya man mizanin da Allah zai kalla ya taimake mu. Mun rasa. Mun rasa ma'auni wanda Allah zai kalle mu cikin matsaloli ya ba mu mafita. To amma alhamdulillah wanda suka riƙe Ahlul Bait alaihimus salam, duk yadda abubuwa suka rikirkice to zai zama su alal aƙalli suna da sakina da nutsuwa. Suna da sakina da nutsuwa. Walladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa ulaika humul muhtadun. Wanda suka yi imani ba su yi haɗaka suka yi gauraye gauraye ba, su suke da aminci. To alal aƙalli muna da wannan. Allah ya arzuta mu da aminci. Idan ta Allah ta kasance kuma mukan ga kyawawan alamun muka, mukan ji kyawawan zantuka, akan yi kyawawan mafarkai. Wannan duka bushara ce cewa lalle muna kan hanya ne.
Akan kalla bayan mun kai shi mun dawo.
Na'am.
Akwai wani ɗan uwa gidansa yana nan a baya.
Na'am.
Yake ce mun ana gobe Alhaji zai rasu.
Na'am.
Bai gaya ma kowa ba sai
Ya zo ya gaishe shi.
Ni ne farkon gayawa. Ya ce a daren ya yi mafarki wani haske daga sama ya haske gidansa.
Allahumma salli ala gidan Alhaji.
Gidan shi Alhaji.
Allahu akbar.
Wani haske gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Sai ga wata ya zo mai haske shi ma a saitin gidan.
Allah.
A cikin wata ɗin ga Hassan ga Hussaini ga Saida ga
Allahumma salli ala Muhammad.
Sun zo a cikin tauraro.
Allahumma salli ala
Ita Saida tana tsakiyar Hassan a nan sai rana.
Allahumma salli.
Da hijabin ta bige irin gaba ɗaya. Kuma watan ya yi haske sosai, hotunan su ya fita.
Allahumma salli.
Sai na ta wata mamaki ce to wannan mai duk a cikin bacci din. Yana gani to bayan hasken ya haskake sosai can sai ya farka.
Allahu Yana ta tunani me ke faruwa, menene wannan?
Sai ɗaya yana ta Wannan me haka?
Allahu akbar.
Da dare kuma da dare sai ga kuka. Sai ta gurin sai Allah ka ce ya rasu. Kaga wannan ai bishara ne.
Bishara malam, bishara. Abinda muke faɗa ɗin kenan.
Sun zo.
Eh, saboda alhamdulillah. Na'am.
Dan nan unguwar ne ya zo.
Na'am.
Ɗaga muryarsa da ƴaƴansa ma, alamar ƴaƴansa ne.
Na'am.
Suna bin sa a baya.
Haka.
Yi mana gaisuwa, ya ce wallahi a unguwar nan kaf bai san mutumin kirki kamar Alaihi Salam.
Allahumma salli ala Muhammad. Allahu akbar.
A unguwar nan kaf bai san wani mutumin kirki kamar Alaihi Salam.
Allahumma salli ala.
Ya ce wannan mutumin an ta girgiza mu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Mutane.
Da ai shine.
Kyakkyawan.
Kaga ba kukan hasara muke ba. Yawa, muna kukan sabo ne.
Sabo.
Muna kukan sabo.
Su wanda suka yi masa wanka suka nemi kankara suke faɗa. Ba samu ba sai tafiyar wata kuma kafin a je ko ina. Amma dai ala ta malam lafiya lau jikinsa.
Allahu akbar.
Har aka kai shi lafiya lau, ba wani abin da ya
Allahu akbar. Allahu akbar. Kamar yana bacci.
Kamar yana bacci.
Allahu akbar.
Fuskar shi kalau fes, kamar ta ƙara haske ne.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ji kansa, Allah karbo uzurinsa, karbo uzurinsa. Wannan ina yaran nasa? To, wannan sunan ka wane ne? An Sadiq ko? Ka hannu. Sannu kaji? Allah ji kansa, ba da haƙuri. Sai wa kuma? Sannu kaji? Sannu. Ba da haƙuri. Sunan ka wane ne? Assalamu alaikum. Sunan ka wane kai kuma?
Jamilu.
To, ikon Allah, Allah ya ba da haƙuri. Ikon Allah. Allah ya ba da haƙuri. Allah ya ba da haƙuri. Sannu kaji? Sannu. Kai sunan ka wane? Ahmad. Allah ya muku albarka.
Ilahi ya Rabbi.
Allah ya albarkaci bayansa.
Ilahi ya Rabbi.
Duk haka aka yi mana, ku yi haƙuri. A yi haƙuri. Duk haka aka yi mana. Da mu ne muke cewa baba baba, to kuma yanzu an waye gari mu ne baba ɗin. Ba mu yanzu mun wuce baba ma, kaka ne mu. To ka gani malam, haka Allah ya tsara. Abu ne haka Allah ya tsara shi, wane ya tafi, wane ya tafi, wane ya tafi, ya bar wane, wane ya tafi, bar wane, daga nan har kuma Allah ya gaje ƙasarsa baki ɗaya. Wannan shine tsarin Allah madaukakin sarki. Eh, haka Allah ya tsara, daga nan kuma Allah ya gaje ƙasarsa. Almuhimmu shine mutum ya je ma Allah kamar irin wannan zuwa. Yawwa, mutum ya tafi ana kewarsa, kuma ana faɗin kyawawan halayensa da alkhairansa. Wannan shine muhimmi. Kuma ya tabbata akan cewa idan mutum ya rasu aka yi haɗuwa irin wannan ana faɗin alkhairansa, Allah ta'ala yakan tashi mutuma ya ce masa, ka san na san ka, na san abin da na sani game da kai? Ya ce, ya Allah ta'ala, na sani. To amma ka ji abin da mutane suke faɗi game da kai, saboda haka na aje shaida ta, na ɗauki tasu.
Allahu akbar. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alhamdulillah.
Na aje tawa shaida, abin da na sani na aje, to yanzu na karɓi tasu. Saboda haka kaga sai dai a yi kukan sabo, ba kukan an yi hasara ba ko an rasa.
Gaskiya.
To Allah ta'ala ya tausaya mana, Allah shi mana rahama, mana rahama.
Ilahi ya Rabbi. Ilahi ya Rabbi.
Sai ku dage ku yi ta biyan bashi, ku yi ta addu'a, ku yi ta masa addu'a. Ba za ku daina biyan bashi ba har sai taku ta zo. Kamar yadda shi ya ɗauki bashi na mahaifansa bai bari ba sai da ya tafi. To kuma kuna da bashi a kanku ne masa addu'a. Ku sada zumuncinku da duk wanda kuka san yana tare da shi. Duk wanda kuka san wannan yana tare da mahaifinku, ku sadar da zumuncinsa. Ku kimanta shi, ku girmama shi. Haɗuwar ku da shi da sada zumuncin ku shi zai sa a tuna da shi, a ƙara masa addu'a. Bakuna masu albarka za su yi masa addu'a. Ni ne wani ɗan, in ka haɗu da mu, ni ne wani ɗan gidan wani. To wani Allah ya ji kansa, Allah shi masa rahama. To sai ka ga an samu ƙarin ijaba. An lura ai. Ku yi ƙoƙari kuma ku yi zumunci, ku zama tare da ƴan uwanku. Kar ku kalli ba ɗaki ɗaya ake ba, wannan jahiliya ne. Cewa da wani da wani ba ɗakin mu ɗaya, wannan jahiliya ne. Ya kamata mu muna ƙoƙari a dawo da addini ne, koyarwar addini sahihiya. Sai a aje wannan, ɗan uwanka ɗan uwanka ne. An lura? So ba maganan wai ba ɗakin mu ɗaya ba, wannan jahiliya ne wannan, da kuma hadisin mata wanda galibi su ƙarancin ilimi ya ƙware su, da su ma sun sani da ba su yi ba. Ko ba lura ba. Yawwa, to ya zama an kuma a taimaki juna, a yi taimakekeniya.
Ya zama na wanda ke babba zai taimaka ma na ƙasa da shi, na ƙasa kuma ya saurara ma na sama. Al-akhul akbar bi manzilatil ab, haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Babban wa matsayin mahaifi yake. Wato ba shi ya haifu ba, amma yana da wata daraja ta musamman da Allah ya bashi. Al-akhul akbar bi manzilatil ab wal ukhtul kubra bi manzilatil um. Ita kuma ya wadda take babba a gida, ita kuma matsayin uwa take. Tana da haƙƙi a saurare ta, a tausaya mata, a saurari kukanta, a kuma bi shawararta. To haka nan kuma shi ma yaya, wannan na biye da wannan, wannan na biye da wannan. Duk abin da za ku haɗu ku yi shawara. A riƙa haɗuwa sai a yi shawara. Ku bar mazuga na waje ko abokai ko wanda za su ce muku ai kaza, ai kaza, ko sun gano muku ko abin da ba ku gani ba. Wannan duk ku aje wannan. Sannan su kuma iyayenku mata, ku ƙoƙari ku kula da su, ku ɗebe masu kewan Alhaji ta inda yake in sun gan ku kamar sun gan shi. Abin da duk yake wanda ma bai samu daman yi masu, ku ku yi masu. Ku kyautata musu ta inda za su samu sauƙin damuwa. Tunda shi wani abun ba mance shi ake ba. Ba mance shi ake ba. Har yau ina mafarkin mahaifana. Har yau. Har yau kullum ina ganin ina ma da suna nan. Ina ma da suna nan, ina ma da suna nan. Saboda akwai abun da za su gaya maka wanda ba a gani, ba cikin littafi ake karanta shi ba. Experience ne na rayuwa wanda suka sani. Saboda haka za su iya gaya maka abin da kai baka hango ba, baka kuma san shi ba, baka ma karanta shi a littafi ba, kuma ya zama haka yake. Wannan kenan. Kuma alhamdulillah ina maku ta wannan gefen kuma ina maku murna da farin ciki da kuka rabu lafiya da mahaifinku. Ku rabu lafiya da mahaifinku. Wannan babban al'amari shine babban jarin rayuwa. Ka rabu da mahaifinka lafiya ko mahaifiyarka. Babban jarin rayuwa kenan. Da an samu tangarɗa akwai matsala. Akwai matsala. To wannan kuma shi abun farin ciki ne, kuma ya kamata a taya mutum farin ciki da murna akan cewa ya rabu da mahaifinsa lafiya. Allah shi masa rahama. Allah shi masa rahama. Allah shi masa rahama. Mu karanta Fatiha mu salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi. Mu ƙara masa addu'a.
Fatiha da salati 10.
Bismillahir rahmanir rahim.
Fatiha da salati 10.
Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Karanta ayatul kursi guda guda.
Ayatul kursi.
Ayatul kursi.
Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi yashfa'u indahu illa bima ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Qul huwallahu uku uku.
Qul huwallahu uku.
Huwallahu uku.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Fatiha da salatul fati.
Fatiha da salatul fati.
Fatiha da salatul fati.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم يا عماد من لا عماد وباب لا يغلق وصمد من لا غياث من لا غياث وكنز من لا كنز وعز من لا عز له. يا كريم العفو يا حسن التجاوز يا عون الضعفاء يا كنز الفقراء يا عازم الرجاء يا مجير الحركة يا موجع الحركة يا محسن يا موجع يا مدري ساجد لك سواد الليل والضوء والقمر والشعاع والشمس والشجر. يا الله يا الله يا الله وحدك لا شريك لك يا الله يا رب. صل على محمد وآل محمد واغفر وارحم وتجاوز عن كل ما تعلم فإنك أنت العز الأكرم. رب اغفر وارحم وتجاوز عن كل ما تعلم فإنك أنت العز الأكرم. رب اغفر وارحم وتجاوز عن كل ما تعلم فإنك أنت العز الأكرم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
صل على
Allah ji kansa. Allah ji kansa da rahama.